Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda ake updating ɗin WhatsApp. So da dama na karɓi tambayoyi a gurin mutane suna cewa nuna musu ya ake updating ɗin WhatsApp, ya ake updating ɗin WhatsApp. To wannan abu ne wanda na san wasu za su ce sun iya, wasu kuma ba su iya ba. To amma mu kaddara gaba ɗaya mu a matsayin ba mu iya ba, muna so mu koyar da wasu su koyi wannan abin da muka ce za mu koyar. Saboda shi updating ɗin WhatsApp, mutane da dama idan WhatsApp ɗinsu ya expire sai dai kaga sun cire an ƙara turo musu. To daga lokacin da suka cire wannan WhatsApp ɗin nasu aka ƙara turo musu, kaga sun rasa saƙunan su da komai da komai na kai. To amma shi update ɗin da ake, idan ka updating ɗin WhatsApp ɗinka, koman ka yana nan, sannan kuma ka yi updating ɗinsa ya dawo sabo ba tare da ka rasa komai a cikinsa ba. To shine bambancin cirewa a saka maka, ka saka lambar cire, ka cire WhatsApp a turo maka sabo ka saka, sannan kuma kai updating. Wannan bambancin ɗaya ne. Bambanci idan aka cire, ka cire WhatsApp aka tura maka, ma'ana ka rasa saƙunanka da komai. Shi kuma wannan bambancin sa da wancan, komanka yana nan kuma ka ci gaba da amfani da sabon WhatsApp. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na yi muku bayani a baya, na ce zan nuna muku yadda za ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka, saboda mutane da yawa kawai idan WhatsApp ɗinsu ya expire sai dai kawai su zo su cire shi. Yanzu kamar misali wannan a ce WhatsApp ɗinka ne kana amfani da shi, za ka ga wani wai kawai idan ya expire ya buɗe shi baya iya amfani da shi, sai a ce masa ya yi updating ɗinsa, sai ya cire shi, sai ya ce wani abokinsa ya turo masa ta Xender. Idan ya turo masa ta Xender, kaga sai ya sake sabon registration ya saka WhatsApp ɗin. To wanda kuma yin hakan shi yake sa wani lokacin zaka rasa chatting ɗinka da komai da komai. To mutane da dama ba su gano wannan hanyar ba. Idan kawai WhatsApp ɗinka ya expire, ba cire shi zaka yi ba, saboda gudun kada ka rasa komai naka. Abin da zaka yi kawai sai ka shiga cikin Play Store. Idan WhatsApp ɗinka ya expire, sai ka shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani, ga Play Store a nan gurin. Kawai sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, ga guri da ake searching application a cikin Play Store, sai ka danna a nan gurin. Kana danna sai ka zo sai ka rubuta WhatsApp, WHATSAPP, WhatsApp. Kawai sai ka danna searching. Kana danna searching zai kawo maka asalin WhatsApp ɗin kan wayarka. To a maimakon ka cire, kawai inda WhatsApp ɗinka yana buƙatar update, zaka ga nan gurin kamar yadda rubuta maka haka ya ce mai update. Kaga ma'ana kenan WhatsApp ɗinka yana buƙatar update. Ba sai ka cire WhatsApp ɗinka ba, kawai sai ka zo sai ka sa ya tabbata kana da network, kana da data, ba data irin social wadda take buɗe WhatsApp kaɗai ba, data wadda take yin komai akan waya. Kawai da ka zo ka danna update, kawai zai maka updating ɗin WhatsApp ɗinka na kan waya ba tare da ka cire komai naka ba. To haka ake updating ɗin WhatsApp, kowane kalan WhatsApp a waya, ba tare da ka je ka cire ba wai sannan a tura maka. To da ka yi haka za ga ya fara downloading updates ɗin. Yanzu da ya gama wannan, za ka ga komanka da chatting ɗinka duka suna nan ba tare da ka je ka cire wannan application ɗin na WhatsApp ɗin ba. Kawai hakan nan da za ka yi, kawai zuwa kai ka danna update kamar yadda na nuna muku. WhatsApp ɗinka da ya gama yin updating za ka buɗe shi, za ka ci gaba, ba sai ka je ka cire wani ka ce wai wani ya tura maka WhatsApp ba. Wannan shine hanyar da ake updating ɗin WhatsApp idan ya expire. Yanzu bari mu ɗan jira ya ɗan ƙarasa sai ku gani. Duk da dai kan cewa na san kowa ya fahimci inda aka dosa, amma dai bari mu gani ya ɗan ƙarasa. Yanzu kun gani gashi nan WhatsApp ɗinmu yana installing, ma'ana mun yi updating, mun yi komai ba tare da mun cire wancan tsohon WhatsApp ɗin namu ba. To yanzu WhatsApp ɗinmu da ya gama installing, yanzu kun gani WhatsApp ɗinmu ya zama sabo, bai nuna mana update ba. To wannan shine hanyar da ake updating ɗin kowane WhatsApp. Kun gani yanzu WhatsApp ɗinmu komai za mu ci gaba da amfani da shi, zaka ga babu abinka da zai goge, kuma na yi updating ɗinsa. Wannan ita ce hanyar updating kowane WhatsApp. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guran da ne kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.